Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje zan mana takaitaccen bayani ne akan yadda Bitget Discord server take. Amma kafin mu je ga nan, kamar yadda kuke gani, wannan sabon account ne na Discord app. Zan nuna mana yadda zaka fara joining ɗinta da kuma yadda zaka yi tasks ɗin ciki har ka kai ga yadda zaka samu kuɗi da ita. Kafin mu je ga nan, ga waɗanda ba su sani ba, zan fara mana takaitaccen bayani akan Discord. Kamar yadda kuka sani dai, shi Discord wani application ne kamar yadda Telegram yake da Facebook, wani application wanda ake amfani da shi wajen sada zumunta, a buga games da dai sauransu. To amma sai dai su Bitget sun samar da wannan server tasu ne domin su ba wa customers, users ɗinsu dama idan suna da wani complaint ko kuma suna so su bibiyi wani update nasu, sai su amfani da wannan server tasu da take Discord domin su tuntuɓe su. Da farko, yadda zaka saita Discord app, ga waɗanda ba su sani ba, shine in ka ɗauko shi a Play Store, zaka saita shi normal, zaka sa email ɗinka, ka sa date of birth ɗinka, kai verification you are a human, shikenan zai kawo ka wannan fuskar kamar yadda kake gani. Ga kuma waɗanda already suna da Discord app ɗin amma ba su san wannan server ba, to yadda za su joining ɗinta shine a nan wajen ga gurin da plus ɗin nan, nan shine inda za su danna. Bayan sun danna, sai su shiga option ɗin da aka ce a join a server. Daga nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan za su kai pasting na link, a kamar invitation link na server kenan. Akwai link na WhatsApp group ɗina a description na wannan bidiyon. In ka danna zai kai ka WhatsApp. A WhatsApp ɗin zaka samu damar copy na link ɗin server, saboda YouTube ba za su bari kai copy na link a bio ba. Kamar yadda kuke gani, ni already yanzu na riga na copy link ɗin, gashi nan na yi pasting ɗin shi. Kai ma ka za ka gani. Bayan ka yi pasting, sai ka danna join. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi tana maka welcome. To kawai abin da zaka yi shine sai ka danna na accept invite. Akwai yan verification step da zaka wuce kafin ka fara magana a ciki, shi yasa ma na nuna mana yadda ake adding ɗinta. Kamar yadda kuke gani yanzu, successful na joining na wannan server ɗin. Kai ma hanyar da zaka bi kenan domin ku joining na wannan server. Duk channel ɗin da kuka shiga yanzu, za ku ga ba za a ba ku dama ku yi magana ba saboda ba ku yi verification ba. Abin da za ku yi shine, kuma dalilin ma da yasa nuna mana yadda ake adding server kenan, domin in nuna mana yadda za a yi verification ɗin. Duk channel ɗin da ka shiga zai nuna maka nan ƙasa ne, sai ka danna kan wannan kibiyar. Da farko za su fara cewa ka verify na email ɗinka domin a tabbatar da cewa active email ne. Abin da za ku yi shine sai ku shiga nan inda aka sa verify. Already sun riga sun tura muku link wanda in kuka danna za ku yi activating na account ɗinku. To saboda in takaita tsawon bidiyon, bari ne stop na bidiyon. Idan na je na verification, sai in dawo mu ci gaba da bayani akan server. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi har na gama verify na email. To mun gama matakin farko, sai mataki na biyu. Nan zaka zo kai accept rules ɗinsu, daga nan sai ka danna complete. A taƙaice, kamar yadda kuke gani yanzu, na riga na gama set wannan server. Kamar yadda na faɗa muku, wannan step ɗin na yi shi ne domin in nuna muku yadda za ku yi verification, za ku buɗe account ɗinku domin ku join wannan server. Yanzu bari na yi login a normal account ɗina domin na nuna muku hanyoyin da za ku bi ku samu kuɗi a wannan server, bayan dalilin da yasa suka buɗe ta na idan kana da wani complaint ka zo kai musu complaint, ko kuma ka ga ka rinka bibiyar su kana samun updates a kansu. Yanzu zan koma normal account ɗina.
Bayan ka bi matakan da nuna mana a baya, wannan shine fuskar da zai kawo ka, wato bayan ka yi joining na server kenan. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne jerin channels waɗanda aka fi amfani da su domin samun coins a wannan server, wanda da wannan coins ɗin har zaka je ka sai BGB kamar yadda ne bayani a baya. To amma sai dai za ku ga waɗannan channel ɗin jerin su ya bambanta da idan yanzu kai joining server. Ina nufin idan yanzu yanzu kai joining server ko baka iya joining ba, za ka ga channel list ɗin ba haka suke a shirye ba. To idan kai ma kana so ka shirya su kamar yadda ne domin ka fi samun sauƙi wajen aiki a wannan server, shine kowane channel da ka san za ka yi amfani da shi, bayan na gama maka bayani, za ka zo ne ka danne kan channel ɗin. Bayan ka danne channel ɗin, a nan za ku ga ya baku wani option. To sai ka shiga nan inda aka sa favorite. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga wannan channel ɗin ita ma ta dawo sama. To amma ba a cika amfani da wannan channel ɗin ba. Yanzu zan yi unfavorite ɗinta. Dama na nuna mana ne domin ku ga yadda ake adding channel as favorite. A taƙaice zan yi mana bayanin amfanin kowane channel da aka fi amfani da su a wannan server. Channel ɗin announcement channel ne wanda suke post na duk wani announcement da ya shafi wannan server anan. Sai kuma channel ɗin Discord events, duk wani event da za su shirya wanda za a gudanar da shi a wannan server tasu ta Discord, a wannan channel ɗin suke sanar da shi. Channel ɗin Ama event kuma channel ne inda suke gudanar da event a ciki, wato na Ama. Airdrop kuma shi ma channel ne wanda suke posting idan sun ware wani token da za a yi trading competition a kan shi. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi sun yi posting na Major. To a wannan channel na airdrop suke yin posting. Shi kuma wannan private channel ne wanda suke sanar da winners. Channel ɗin Super Topic Events shi ma channel ne wanda suke posting na wani event da ake yi kullum, wanda a bidiyo na gaba zan yi mana bayanin wannan event ɗin. Sai kuma RP Claim.
Idan ba ku manta ba, a baya na faɗa mana cewa za ka je kai musu aiki ne, kai snapping na screenshot, sai ka zo ka sa musu a wani waje wanda in suka zo suka duba za su biya ka. To inda ake sa wannan proof of work din, wato shaida kayi wannan aikin, shine wannan channel din da kuke gani na RP Claim. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga mutane da yawa suna sassa nasu a ciki. Channel na gaba shine channel din listing. Shi wannan listing channel ne wanda suke sanar da idan za su yi listing na wani coins, to a wannan channel din suke sanarwa. Shi kuma wannan channel din channel ne wanda ake yin task din check in a ciki. A gaba zan yi mana bayanin ya task din check in yake. Channel din general kuma channel ne wanda ake yin chatting a ciki. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga mutane suna ta chatting a ciki. Channel din self intro kuma channel ne wanda suka samar da shi domin a duk farkon season zaka zo ka introduce na kanka. Kamar yadda kuke gani, gashi mutane suna ta faɗan sunayensu da kuma ƙasar da suke. Shi ma wannan in kai za a baka coins. Sai kuma channel ɗin copy trading, channel ne inda suka samar da shi ko musamman, sorry, channel ne shi kuma da suka samar da shi domin a rinka tattaunawa akan copy trading. Channel ɗin Launch Hub kuma channel ne da suka samar da shi wanda suke yin wani quiz, amma yanzu an ma daina yin wannan quiz ɗin. Channel ɗin Fulex kuma guri ne da suke sanar da idan za a yi Fulex akan wani project. Wannan shine channel ɗin da suke sanarwa. Free market kuma guri ne da suke sanar da cewa idan za su fara free market na wani project. Kamar yadda kuke gani, ga Nato Market sun sanar ɗazu ɗazu. Channel ɗin Play to Earn kuma wani waje ne da ake shirya wata game wacce ana yin ta ne kullum ƙarfe 5, sai kuma a duk ranar Juma'a again ana yin wata a wannan channel ɗin. Su kuma channel ɗin income, bank da casino wuri ne wanda ake amfani da su domin samun coins ba tare da an je an yi wani aiki ba. A gaba zan yi mana bayani yadda ake amfani da duka waɗannan channels ɗin. Sai kuma channel ɗin Bitshop, shi kuma waje ne wanda ake zuwa a sai role ko kuma BGB. In ba ku manta ba, na gaya mana idan mutum ya tara coins zai so ya sai BGB. To wannan channel ɗin shine gurin da ake zuwa a sai wannan BGB ɗin da kuma raguwar roles. Channel ɗin price prediction kuma channel ne wanda yana ɗaya daga cikin a cikin event ɗin da suke samarwa a wannan server, shine wani zubin sukan ware wani coins, su ware adadin lokaci, su ce kai hasashen wannan coins ɗin zuwa lokaci kaza ya price ɗin shi zai kasance. Kamar yadda kuke gani, wannan ma an yi ne akan wani coins ɗin, wato EGP. A ƙarshe kuma ga winners nan an yi posting. Idan ba ku manta ba, na faɗa mana cewar a channel ɗin general ana yin chatting ne kaɗai a ciki. To abinda na manta ban faɗa mana ba shine ana yin chatting ne da yaren Turanci kaɗai a channel ɗin general. So idan ya zama cewar mutum yana so ya chatting da wani yaren ba na Turanci ba, ko kuma bai iya Turanci ba, to sun samar da group na ƙasashe da dama. Idan ka shigo wannan channel ɗin na language select, shine amfanin shi, za ka ga cewar ga jerin ƙasashe a nan ƙasa. To za ka zaɓi ƙasar da kake idan tana a wannan jerin. Kamar yadda kuke gani, gashi na zaɓi Najeriya. In ka so za ka iya shiga kowace ƙasa da ka ga dama. To idan kana a channel ɗin wata ƙasar ne, a nan kana da damar kai magana da kowanne yare. Shine amfanin channel ɗin language select. Yanzu kuma bari ne mana bayani akan waɗannan channel ɗin, wato income, bank da kuma casino, waɗanda na tsallake mana a baya. A hanyoyin da ake samun coins, ba lallai sai idan ka je ka yi musu aiki, ka yi screenshot, ka zo ka sa RP claim ba. Kamar yadda na faɗa, a channel ɗin income kana iya zuwa ka tura work, wato kai aiki. Yanda ake yin work a wannan channel ɗin shine za ka zo ka sa exclamation mark, sai ka rubuta work kamar yadda kuke ne gani na yi haka, sai ka tura. Bayan ka tura, bot zai maka reply. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi ya min reply da cewar "You work as a lamp store and earn 185 coins." Wannan work din da na tura, kun ga har na samu coins 185. Amma shi wannan work din dokarsa shine ana yi ne duk bayan awa ɗaya. Yanzu da zan ƙara turawa, zai nuna min cewar kamar da kuke gani, ba zan ƙara yin work ba sai bayan minti 59 da sakan 41. Bayan work da ake yi a income, akwai ragowar ayyuka guda biyu da ake yi a ciki. Akwai collect, wanda amma shi sai idan ka sai roles ne. Shi ma ƙarshen bidiyon zan yi mana bayani yadda ake siyan role bayan ka tara coins. Kamar yadda kuke gani, shi ma exclamation mark zaka sa, sai ka rubuta collect, ka tura. Kamar yadda kuke gani yanzu, da yake ɗazun nan ne collect, ya nuna min cewar ba zan ƙara yin collect ba sai bayan awa 7. Shi kuma dokar wannan collect din shine ana yin shi ne a rana sau biyu, in kai da safe sai kuma da yamma. Bayan work da collect da ake a channel ɗin income, akwai claim, wanda kamar yadda za ka yi work ka samu coins, haka shi ma claim za ka yi shi ne. In ka tura shi, wannan ba shi da tabbas za ka iya samun coins. Zai maka bayani cewar kamar misali ka je ka saci kaza ko ka yi wani abu ka samu coins, amma in aka samu rashin sa'a kuma ka tura claim ɗin nan, zai iya cewa bayan ka je ka gama aikata wannan laifin an ci tarar ka kaza. Shi yasa bana ba wa mutum shawarar ya claim, kuma ni ma yanzu ba zan yi ba domin gudun kada a samu matsala.
Channel na gaba da zan mana bayani bayan income shine channel ɗin bank. Kamar yadda ake zuwa income a samo coins, to shi wannan bank waje ne da ake yin abubuwa akalla guda uku a ciki. Abu na farko da ake yi shine ana zuwa bayan ka je income ka yi work ko collect, ka samu coins ɗinka, to za ka iya zuwa kai deposit ɗinsa a nan. Wajen yin deposit za ka iya sa dep all ko kuma ka sa deposit all. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na tura kai tsaye, ga bot ya yi min reply cewar na yi deposit na 362 a bank ɗina, wato bayan na je income na samu wannan coins ɗin, na zo na yi saving ɗinsu a banki. Abu na gaba da ake yi a wannan channel ɗin na bank shine withdraw. Kamar yadda na yi saving, wato na dep all, idan ina so na sai coins ko kuma BGB, dole sai na zo bank na yi withdraw na wannan kuɗin da na depositing, kamar yadda kuke gani. Shi kuma yadda ake yin withdraw shine zaka iya sa withdraw all ko kuma kai abbreviation ka sa with all, kamar yadda ka sa dep all a wajen depositing. Yanzu idan na tura with all, za ku ga bot ya yi min reply cewar na yi withdrawing na 1,407, shine dama total balance da nake da shi, kasancewar yau yau ɗin nan aka fara sabon season. Abu na ƙarshe kuma da ake yi a wannan channel ɗin shine check balance. Misali, idan ina so na duba balance ɗina na ga cewar nawa nake da shi, shi ma zan sa exclamation mark, sai in rubuta balance ko kuma BAL, shi ma in abbreviation, sai in tura. Kamar yadda kuke gani yanzu ga bot ya bani kamar jerin coins ɗin da nake da shi. A cash ina da 1,422. A bank kuma, kasancewar na yi withdraw a nan sama, ba ni da ko sisi, wato ma'ana duk coins ɗina suna a cash, wanda a yanzu zan iya amfani da wannan coins ɗin na je na sai wani abu in ina so. A taƙaice waɗannan su ne jerin abubuwa uku da ake yi a channel ɗin income da kuma jerin abubuwa uku da ake yi a channel ɗin bank. Kar mu manta, a channel ɗin income ana yin work, collect da kuma claim, sai kuma a channel ɗin bank ana yin deposit, withdraw da kuma balance. Bayan a mataki na farko na yi mana takaitaccen bayani akan wannan sabon, wato introduction, sai kuma mataki na biyu, in ba ku manta ba, na yi mana bayani akan amfanin channel ɗin da aka fi amfani da su a wannan sabon. Sai kuma mataki na uku zan yi mana bayani akan yadda ake yin tasks da kuma yadda ake zuwa ɗora sa a RP claim. Tun a farko, in ba ku manta ba, a gabatarwar da ne muku a game da wannan server, na faɗa muku cewa ana zuwa a yi musu wani aiki ne, sai a je a screenshot a sa a channel ɗin Alfie Claim, inda har na nuna mana yadda wasu suke zuwa su yi uploading ɗin nasu. Kaɗan daga cikin jerin tasks ɗin da ake wanda su sai kayi screenshot za a biya ka shine a check in, share, app download, self intro kamar yadda na mana bayani, react, LCR, participation da kuma daily MSG. A gurguje zan yi mana takaitaccen bayani akan kowanne. Bayan na yi mana bayani akan kowanne, zan na haɗa mana da dokokin shi, tunda in ba ku manta ba, tun a farko na gaya muku cewar ba haka kawai ake aiki a wannan server ba, kowanne abu da zaka yana da nashi dokar, amma dokar ba wata mai wahala ba ce. Kamar yadda na ce, zan fara mana da task ɗin check in. Shi check in yanda ake yin shi shine ana yin shi ne a channel guda biyu. Wannan channel ɗin na GM, GN da kuma general, a nan ake yin check in. Yanda ake yin shi shine zaka fara da shigo ko zaki fara da shigowar wannan channel ɗin na GM GN. Idan da daddare ne zaka iya sa GN, in kuma da safe ne zaka iya sa GM. Duk wanda ka sa ba laifi, ba za su kashe maka ba, za kuma su biya ka. Kawai dai abin da ake so shine zamana cewa ka rubuta a abbreviation, kamar yadda kuke gani nan, kowa a abbreviation yake sawa. To yanzu ni zan fara da yin GN, kasancewar yanzu yamma ne, za mu iya kiran shi da dare. Na yi tura haka GN kamar yadda kuke gani. To bayan kai ma ka rubuta haka, sai kai screenshot kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi na yi screenshot. Bayan ka yi screenshot, sai ka zo channel ɗin general. Tunda can na sa GN ne in abbreviation, nan kuma sai in sa good night, wato in full kenan. Idan kuma GM ka sa a can, wato da safe kai naka ka sa a wancan channel ɗin, to a nan sai dai ka sa good morning. Yanzu na sa kamar yadda kuke gani, kuma gashi na tura. Kasancewar ana yin chat ne, sai mun screenshot da wuri, in ba haka ba za a tura shi sama. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na jawo shi, sai kuma ka yi screenshot kamar yadda kai a can baya. Wannan shine yadda ake yin task ɗin check in. Domin mu fi samun takaita dogon jawabi akan abin, zan gama yin duka tasks ɗin, sai kuma in je in nuna mana yadda ake uploading. Sai kuma task na gaba, kamar yadda na gaya mana, shine task ɗin share. Task ɗin check in da kuma task ɗin share dukansu suna da streak, wato in ka jera kwana 7 kana yi ba tare da kai tsallaken kwana ɗaya ba, za a ninka maka coins ɗin da ake baka. A task ɗin check in, a satin farko za a baka coins guda 100, sati na biyu za a baka coins guda 200, sati na uku za a baka coins 400. A yayin da in ka kai sati na huɗu kana yin check in ɗin nan kullum ba tare da ka tsallake ba, a kullum za su rinka baka coins guda 1000. Wato duk check in ɗaya za su baka coins 1000 a sati na huɗu in ka jera kana yi. Task na gaba kuma shine task ɗin share, wanda shi ma yanzu zan nuna mana yadda ake yin shi, sai kuma na faɗa mana dokokin shi. Yanda ake yin task ɗin share shine zaka zo nan channel ɗin announcement, ka nemi wani sanarwa da suka yi ko na wani event, ko kuma sanarwa na wani kamar delisting da za su yi na coins, ko kuma listing na wani. Dokokin task ɗin share shine zamana cewar ka yi sharing ne account ɗinka na Facebook ko na Telegram ko kuma na Reddit, kuma ya zama da cewar group ɗin da kai sharing magana crypto ake yi. Haka zalika members ɗin shi ya zama da cewar sun kai 10,000 zuwa sama. App ɗin da ya fi sauƙi wajen yin task ɗin share shine app ɗin Reddit. Zan nuna mana shi yanzu, wanda kowa ya kamata shi ma a ce ya ɗauko shi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ina duba abin da zan yi share, wato ina duba posting ɗin da zan yi share ɗinsa. Abin kawai da zamu fi kula da shi shine duk wani posting da za ka yi share ya zama da cewar akwai timer, wato akwai lokacin da za a fara event ɗin da kuma lokacin gamawarsa. Yanda ake yin task ɗin share shine zaka zo ka fara banda wannan heading ɗin, bold text ɗin nan na sama, banda shi zaka zo ne ka fara danne wannan haka. Kamar yadda kuke gani gashi na yi copy, wato na body ɗin posting ɗin da suka yi na kwafa. Sai kuma ka zo ka kwafi heading ɗin, dannewa kawai za ku yi. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu na kwafi duka biyu. To sai ka fito duka, sai ka shiga application ɗinka na Reddit, wanda na gaya mana dama shi ya fi sauƙi wajen yin task ɗin share. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe ya gama loading, wannan shine fuskar da zai nuno maka. Sai ka danna waɗannan layuka uku, ko kuma idan ya zama na kai sabon amfani da shi, zaka zo nan inda aka sa communities, sai kai searching na group ɗin da kasancewar ana yin magana crypto a ciki. Kamar yadda kuke gani nan duk gashi ana bani su a suggestion, sai ka joining. Ni already na riga na yi joining na groups ɗin da nake sharing. Kamar yadda kuke gani, zan fara da wannan group ɗin da aka sa Bitcoin Gainers. Gashi na shige shi. Kamar yadda ake yin screenshot biyu a task ɗin check-in, shi ma haka a share ana buƙatar ka yi screenshot guda biyu. In ba ku manta ba, na faɗa muku cewar group ɗin da za ka yi task na share ya zama da cewar group ɗin akwai members 10,000 zuwa sama a ciki. To kamar yadda kuke gani, wannan members ɗin shi miliyan 1 ne ma da dubu ɗari. To za ka fara screenshot ɗinka na farko domin ka nuna musu cewar group ɗin ga maganar da ake a ciki, ga sunan shi nan, ga about, a nan za su gane cewar group ɗin magana me ake a ciki. Nan kuma ga members ɗin shi, za su tabbatar da cewar eh, ka cika doka na cewar wannan group ɗin ya kai members 10,000 zuwa sama. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na yi screenshot na bio na group ɗin kenan. Sai kuma ka shiga nan inda aka sa create, wato za ka yi posting ɗin a link ɗin, ko kuma in ce posting ɗin da ka kwafo. Bayan ka danna create, wannan shine fuskar da zai nuna maka. In ba ku manta ba, dama abubuwa biyu muka yi kwafi: akwai title, wato heading, akwai kuma body na posting din da suka yi. Nan inda aka sa title shine inda za ka yi posting na wannan heading din. Sai kuma ka sauko na ƙasa inda aka sa body, shi ma sai ka buɗe clipboard ɗinka, sai ka yi pasting na body ɗin da ka kwafo. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na yi posting. Sai ka danna nan sama inda aka sa post. Bayan ka danna, za ku ga yanzu ya dawo da mu a bio na group din. To posting ɗinka yayi. Yanda zaka nemo posting ɗin da kai shine zaka danna nan inda aka sa inbox, sai ka taɓa nan alamun wajen profile. Bayan ka taɓa, sai ka shiga profile ɗinka domin nemo posting ɗin da kai yanzu yanzu. Kamar yadda kuke gani, ga posting ɗin nayi a just now, amma sun nuna cewar automatically bot yayi removing ɗin shi. In kuka samu wannan matsalar kuma kuka yi posting ya zama na bot ya share, to kada ku je ku yi posting din shi a matsayin task din share, ku nemi wani group din ku yi. Muƙaddara yanzu ka yi posting ɗinka successful ba tare da bot ya share shi ba, shi ma za ka yi screenshot ɗin shi haka, shikenan ka gama task ɗin share. Sai kuma task na gaba shine app download. Kamar yadda yake a jerin tasks ɗin da nake mana bayani, shi app download yadda ake yin shi shine suna so ne ka nuna musu cewa eh, ka yi downloading na application ɗin su na Bitget. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na yi downloading ɗin shi. To shi ma kawai za ka yi screenshot ne. Kana yin screenshot, shikenan ka gama task ɗin app download. Sai kuma task ɗin self intro. Kamar yadda na mana bayani a baya, ana yin task ɗin self intro ne a cikin application ɗin Discord. Yanzu gashi na koma, zaka je ɗin nan da suka mai title da self intro. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mutane suna ta yi, nima a gurguje zan yi nawa.
Kamar yadda kuke gani, briefly, ko da haka ka rubuta ka tura yayi. Wannan kuma kun ga yayi dogon jawabi. Kai ma in ka so zaka iya yin dogon jawabi. Bana so na ja bidiyon na tsawo ne sosai, shi yasa na nawa a taƙaice haka. Bayan ka ce, kamar yadda kuke gani yanzu gashi na yi sallama kamar da Turanci, na faɗi sunana, na kuma faɗi ƙasar da nake. Kawai zaka yi screenshot ne haka, shikenan ka gama task ɗin self intro. Task na gaba da zan mana bayani kuma shine task ɗin react. Shi kuma ana yin shi ne a channel kamar haka. Ana yin shi a channel ɗin announcement, Discord events, airdrop, super topic event, listing, launch hub, full X, free market da price prediction. Waɗannan channels ɗin da na lissafo su ne channel ɗin da ake react a ciki. Yadda kuma ake yin task ɗin shine zaka shiga cikin waɗannan channels ɗin da na jero ne haka, sai kai react na posting ɗin da aka yi. Kamar yadda kuke gani nan, duk posting ne aka yi. To zaka bi kowanne kai react ɗin shi. Za ku ga cewa already mutane ma sun yi react. Ba lallai sai ka taɓa kowanne ba, ko iya guda ɗaya ka taɓa ya wadatar. Sai kai screenshot haka. Bayan ka yi screenshot, sai ka tafi posting na gaba, shi ma sai kai react ɗin shi, sai kai screenshot. Bayan ka gama screenshot na iya posting ɗin da aka yi a ranar, shikenan, shi ma sai ka je RP claim kai uploading ɗin shi, wanda a gaba zan nuna mana yadda ake uploading ɗin. Task na gaba kuma shine task ɗin LCR. Shi kuma task ɗin LCR ana yin shi ne a app ɗin Twitter, wato X kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi yanzu na buɗe tawa. Abinda LCR ɗin yake nufi shine like, comment and repost. Yanda kuma ake yin shi shine zaka zo ka shiga cikin Twitter ɗinka. Ga wanda ba shi da shi, zai fara downloading na Twitter, ya saita ta, ya zo ya searching ɗin Bitget Global kamar yadda kuke gani. Bayan ya yi searching, sai ya shigo profile ɗin. Matakin farko shine ya zamana cewar ka yi following nasu. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na yi following. Shi ma sai ka zo ka bi posting ɗinsu da suka gaba ɗaya a wannan ranar, sai kai like ɗin shi, sai kuma kai repost ɗin shi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na yi like, na yi repost. Sai kai screenshot. Shikenan, ka gama, sai ka je posting na gaba. Duk wani posting da suka yi a ranar zaka bi kana yin like, kana yin repost. Wannan shine yadda ake yin task ɗin LCR. Sai kuma task na biyun ƙarshe, wato task ɗin participation. Shi kuma yadda ake yin task ɗin participation shine ana yin shi ne a cikin app ɗin Twitter da kuma Discord. Duk da yake a nan, okay, kamar yadda kuke gani yanzu ga wani event da suka yi posting na cewar a za ka yi holding na BGB guda 100 ka kuma yi join na wannan community din. To idan ka je ka yi, sai ka yi screenshot na cewar ka yi joining na community din, sai ka je ka sa a cikin RP claim, ka sa hashtag din participation ko kuma wannan. Duk in ka shigo Twitter nasu, za ka ga matakan da suke so a bi kafin a participation a event din. Bayan ka yi wannan participation a event din, shikenan ka gama shi, sai ka dawo RP claim kai uploading, wanda zan nuna mana a nan gaba. Sai kuma task na ƙarshe a jerin tasks ɗin da nake mana bayani shine task ɗin daily MSG. Ana yin task ɗin daily MSG ne a channel ɗin general ta hanyar yin chatting a ciki. Yanda ake nemo adadin messages ɗin da aka tura a channel ɗin general shine zaka danna nan ne inda alamun search ɗin nan, sai ka danna wannan filter ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna, sai ka shiga from specific person, sai kai searching na username ɗinka, wanda wajen buɗe Discord app za su baka dama ka sa username da kuma display name. To username ake sa wajen yin searching. Kamar yadda kuke gani, ga sunana ya fito, na kuma taɓa. A nan sama za ku ga cewar na tura messages guda 57,000. To amma ba wannan suke so su gani ba, wannan adadin messages ɗin da na tura ne daga joining ɗin wannan server. Suna so ka nuna musu messages ɗin da ka tura iya ranar ne. Sorry, domin yin haka za ka danna nan inda aka sa filter, sai ka shiga inda aka sa sent on a date, sai ka zaɓi na ranar, wato kamar da kuke gani ga yau 28. Bayan ka gama wannan, zai nuna maka adadin messages ɗin da ka tura a ranar. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya nuna mana na tura guda 561. Shi ma task ɗin daily MSG ana mai screenshot guda biyu ne. Na farko za ka yi screenshot ka nuna a wane channel ka tura, ka kuma nuna sunanka domin su yarda cewa eh, kai ne ka tura wannan messages ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na yayi screenshot. Bayan ka yi screenshot ɗin, sai kuma ka yi slide na nan sama, sai ka nuna musu a wace ranar ne ka tura. Shi ma gashi yanzu na yi screenshot. Yanzu kuma mataki na gaba shine za mu koma channel ɗin RP Claim domin in nuna mana yadda ake uploading na duka waɗannan tasks ɗin da ka yi, wanda neman na nuna mana yadda ake yin su yanzu. Farawa da task ɗin check in.
Zaka danna nan inda aka sa attach, wato plus ɗin nan, sai ka je ka yo attaching na wannan screenshot ɗin guda biyu, wato GMGN da kuma na general wanda ka je ka sa good night ko kuma good morning in full. Bayan ka yi attaching ɗin su, zaka danna back. Da ka danna back, sai ka zo ka rubuta mai hashtag. Hashtag ɗin check in shine zaka sa #checkin kamar yadda kuke gani. Kowanne hashtag dama ba a sa mai space, kuma sannan ana sa mai hash a farko kamar yadda kuke ganin nayi yanzu. To kai ma bayan ka rubuta haka, sai ka danna send, wato kana yin uploading din shi kamar yadda kuke gani, gashi yanda yana yi. Sai kuma task na gaba shine task din share. Shi ma zaka je ka yi attaching na waɗannan screenshots din ne. Zaka fara da nuna musu a zaka fara da attaching na screenshot din da ya nuna adadin members da kuma wane group ne kai share din a ciki. Sai kuma kai attaching na screenshot din da kai bayan ka yi posting. Shi ma sai ka zo ka rubuta mai nashi hashtag din, wato ka sa #share. Bayan ka sa #share, sai ka tura kamar yadda kuke gani na yanzu. Sai kuma task ɗin app download. Shi ma zaka je ka yi attaching, wato ka yi attaching na wannan screenshot ɗin da kai wanda yake nuna cewa ka yi download na application ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi yanzu na yi. Shi ma sai ka zo ka rubuta mai nashi hashtag ɗin, wato ka sa #appdownload. Kowane hashtag ka tabbatar ka rubuta shi daidai, saboda in ka sa ba daidai ba, ba za su biya ka ba, za su yi cancel ɗin shi. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi na sa app download, shi ma sai ka tura. Sai kuma task ɗin self intro. Shi ma as usual zaka je ka yi attaching na wannan screenshot ɗin da ka je channel ɗin self intro, kai bayanin sunanka da kuma daga ƙasar da kake. Shi ma sai ka sa #self intro, sai ka tura. Sai kuma task ɗin react. Shi ma in ba ku manta ba, na nuna mana yadda ake, wanda har na lissafa mana channels ɗin da ake yin su. Shi ma zaka je ka yi attaching na screenshot ɗin da kai bayan ka yi react na posting ɗinsu kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu zan gwada mana da guda biyu, amma react kana da damar da zaka tura akalla daga 1 zuwa 10. Shi ma LCR haka. Nasa hashtag ɗin shine zaka sa hash, sai ka rubuta react. LCR wanda ake yi a Twitter, shi ma zaka je ka yi attaching, wato bayan ka yi like na posting ɗinsu na Twitter da kuma repost kamar yadda kuke gani. Ina jin wannan shine guda biyun nan zan gwada mana da shi. Shi ma in ba ku manta ba, na faɗa mana zaka iya tura guda 10 a lokaci ɗaya. Shi ma nashi hashtag ɗin shine zaka sa #LCR, sai ka tura. Task na ƙarshe a jerin tasks ɗin da nake nuna mana yadda ake uploading shine task ɗin daily MSG. Sai ka danna nan wajen attach kamar yadda kai wajen yin uploading na tasks ɗin baya. Shi ma zaka fara da uploading screenshot ɗinka na farko wanda yake nuna sunanka da kuma wanne channel ne kai chatting ɗin. Sai kuma ka danna screenshot ɗin da ya nuna ranar da kai chatting ɗin, wato ka yi attaching ɗin su kenan. Shi ma nan sai ka zo ka rubuta #daily MSG kamar yadda kuke gani, gashi nayi. Shi ma sai ka tura. Shine bayani akan wannan server, wanda in dai haka daure ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe kuma ka fahimci ɗan takaitaccen jawabin da ne, to ba mamaki zaka samu kuɗin ma da suka haura wanda na faɗa. Kasancewar akwai event event da ake yi, wanda a event ɗaya kawai in kai sa'a zaka iya cin kyautar $10, a $5, 10 ko ma fiye da haka. Bari in nuna mana misali. Da na shigo channel ɗin Discord event, kamar yadda kuke gani, wannan event ne wanda aka yi shi jiya jiya, wanda da na participating, wannan shine sunana kamar yadda kuke gani, gashi. Da na participating, Allah ya bani sa'a aka zaɓi question ɗina aka amsa. Nan gashi, a iya wannan event ɗin kawai na sami kyautar $15 kamar yadda kuke gani. Ga jerin winners. Rukunin farko, wannan wanda shine sunana yake ciki, na sami $15. Su kuma ragowar waɗannan da kuke ganin sunayensu a ƙasa, kowannen su za a bashi dala biyar biyar. Abu na ƙarshe kuma da zan nuna mana shine yanda ake siyan role. In ba ku manta ba, na faɗa mana cewar ana yin collect a channel ɗin income, wanda shi wannan collect ɗin in kai zaka sami coins ne, amma sai idan ka siya roles. Zaka fara samun kuɗin da zaka je ka sayi roles ne ta hanyar yin waɗannan tasks ɗin da na nuna mana da kuma yin chat da work. Dama na faɗa mana cewar ana yin duk wata siyayya ne a channel ɗin Bitshop. A channel ɗin Bitshop a nan ake yin duk wata siyayya. Shi kuma command ɗin da ake amfani da shi domin tura message a wannan channel ɗin shine command ɗin slash. Zaka fara da zuwa ka sa slash, sai ka sa item buy, ka zaɓi role ɗin da zaka siya. Domin fahimtar menene ma role ɗin, zan yi mana amfani da wannan command item store. Zan danna shi sai na tura. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga jerin roles da suke a wannan server, wanda idan kai ƙoƙari ka tara coins ka siye su, za su rinka baka coins duk lokacin da kai collect. Role na farko shine new bit role, wanda shi ba a caza coins, kyauta ne. Zaka zo ka tura command din item buy, sai ka zaɓi new bit role. Bari in gwada mana. In ka danna item buy, sai ka zaɓi new bit role kamar yadda kuke gani, gashi, sai ka danna Send. Gashi kamar yadda kuke gani, na siye shi ba tare da sun caje ni kowanne coins ba. Dokar kowanne role shine bayan ka siye shi, sai kuma ka zo ka yi activating ɗin shi. Yanda ake activating na role ɗin da ake siya shine kamar yadda kuke gani, ga bot yayi mana bayani ma, zaka danna wannan item use ɗin ne, sai ka zaɓi shi wannan role ɗin da ka siya. Gashi new bit role, shi ma sai ka tura send. Kamar yadda kuke gani, gashi na yi activating na wannan role ɗin. Role na farko kenan wanda yake free role, wanda shi duk collect idan ka yi zai baka coins 500. Kun ga kenan a rana zai rinka baka coins 1000. Sai kuma role na gaba shine role ɗin experience bit role. Shi kuma yana caza kamar sai kana da coins guda 22,000 sannan za ka iya siyan shi ta hanyar bin command ɗin da na nuna mana. Shi ma bayan ka yi activating ɗin shi, kullum shi kuma zai rinka baka coins a 2,000 da safe, 2,000 da rana. In kai collect sau biyu kenan zai baka 4,000 duka a tsawon season ɗaya. Sai kuma role na gaba shine role token ɗin BGB. Shi wannan sai idan ka gama shiryawa tsaf, ka gama siyan role, ka tara coins, kana so ka sai Discord BGB ɗin da za a biya ka, shine zaka siye shi ta hanyar yin amfani da wannan command ɗin da sai ka zaɓi BGB. Sai role ɗin gaba shine role ɗin veteran bit role. Shi wannan ana cazar coins 50,000 ne domin siyan shi. Shi kuma yana bada coins 4,000 da safe, 2,000 da yamma. Role na gaba shine role ɗin ultimate bit role, wanda shi ana caza coins 150,000 ne wajen siyan sa. Shi ma yana bada 9,000 da safe, 9,000 da yamma. Sai role na gaba shine role ɗin Pioneer, wanda shi ana siyan shi akan coins 300,000. Shi ma in kai collect so a da safe zai baka coins 20,000, da rana kuma coins 20,000, duka 40,000 kenan. Sai kuma role ɗin Proto Bit Role, wato role ɗin ƙarshe kenan, wanda ake siyan shi akan coins 600,000. Shi kuma idan kai collect zai baka coins 40,000 ne da safe, 40,000 da rana. In ka haɗa duka ya kama 80,000 kenan. Wannan shine dokokin.